Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hansau. I always listen to your tafsir on Alpha Radio in Kumasi, Ghana. My question is about the vaccination against COVID-19 during Ramadan fasting. I understand the vaccines boost the immune system and could it affect the validity of my fasting? May Allah Ta'ala bless and protect Malam and his household.
Amin.
To, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Abin da ya shafi allura na rigakafi, a cikin magana mafi inganci baya bata azumi. Akwai fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 19, namba na 199. Baya ga wannan, akwai fatawa na Mujamma'ul Fiqhil Islami wanda suka yi a zama da suke su amsa tambayoyi daga 23 zuwa 28 ga watan Safar shekara na 1418. Zamansu na 10, bayan sun saurari jawabai da aka yi na medical symposium a Casablanca, Morocco, aka tinkare su da bayanin yadda ake allurar rigakafi da kuma matsayinta wajen azumi. Amsa da suka bayar shi ne cewa allura ta rigakafi da duk wata allura da ake nema don a samu sauƙin cuta ba sa bata azumi. Idan kana azumi sai ka ji aka maka vaccine na COVID-19 a jikinka ƙarfe 10 na safe, 12, ƙarfe 1 bayan la'asar, wannan baya bata azumi. Babban dalili kuma suka ce shine abin da ke bata azumi shine allurar da aka yi don ta yi serving a matsayin abinci ko abin sha. Idan aka sa akwai allurar da ake mutum sai ta riƙa serving a matsayin abinci, to ita tana bata azumi. Amma allurar da aka yi ta malaria ne aka maka, kana kan wani dose ne kawai a je a maka allura, wannan ba sa bata azumi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Babban dalili ko suka ce saboda na biyu, allurai da ake yi wanda ba na abinci ba, ai hanyar su ba ɗaya ba ne ma da hanyar allura. Shi abinci hanyar sa daban, allura hanyar ta daban. Ko a nemi vein ɗinka ne a yi a jiki, ko a zo wani ɓangaren jikin cinyarka a yi, wanda kaga kai tsaye yake shiga jikinka. Amma abin da kuma yake serving a matsayin abinci, hanyarsa yana farawa daga bakinka, mouth, ya haɗu da haƙoranka a tauna shi ko? Akwai saliva gland ɗinka, akwai esophagus naka ya gangaro nan ko? In ya gangaro ya taho har zuwa kan cikin stomach naka. Ina stomach yake? Ta wane ɓangare? Ta ɓangaren dama ko hagu? Eh? Yana ɓangaren hagu. Nan ƙirjinka yake. Waɗannan biyu lungs ɗinka ne a nan, dama da hagu. Lungs ɗin hagu ya fi gajarta amma ya fi faɗi. Afuwan, ya fi tsawo amma ya fi siraranta. Don me? Don yana accommodating zuciya a nan. Iya da tsawo amma iya da mai ƙarancin faɗi. Shi kuma na dama yana da faɗi, yana da ƙarancin tsawo, saboda mai ƙarƙashinsa akwai liver. Liver na ƙarƙashin na dama, shi kuma wannan a nan stomach ɗinka yake. To abincin ya taho daga nan, ya taho ta baki, ya haɗu da saliva gland, aka tauna, ya shigo esophagus, sai gangaro zuwa ga stomach ɗinka a nan. Liver na secreting wasu abubuwa, akwai gallbladder naka da take fitar da wasu abubuwa da yake taimakawa wajen narkewan abinci. Daga nan ya bi small intestine ɗinka ya zaga, ya bi large intestine ɗinka, na tabbata a jiki ya tabbata, mai fita ya bi rectum, daga nan ya tafi zuwa ga anus ya fita.
Allahu Akbar.
So kaga hanyar da abinci yake bi ba nan hanyar allura take bi ba. So kula ga wannan, a ka'ida ba a ɗaukan a matsayin allura rigakafi abin da ke karya azumi, ba a ɗauka. So za ka yi buƙata da kama ko rigakafi ko wata allura da kake da bukatuwa na neman waraka daga wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, idan aka yi ta, wannan baya bata azumi insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.